Yau muna ranar Alhamis, 8 ga watan Jumadal Ula, hijira 1447. A yau za mu gabatar da daura a cikin wannan takarda mai suna Al-Mamlakatul Arabiyyatu Saudiyya Daulatun Salafiyya lam tataghayyar diniyan aqidatan wa hukman, mufti عام المملكة الجديد الشيخ العلامة صالح بن فوزان آل فوزان نموذجا. Asalin wannan takarda hudubar Juma'a ce ta makon da ya gabata, wadda muka samu sunan albishirin 'yan ga watan Rabi'u Thani, gwamnatin Saudiya ta nada a Sheikh Al'allama Fauzan al-Fauzan a matsayin shugaban malamai na ƙasar, kuma babban mai bada fatawa na ƙasar, kuma shugaban ari'asatul amma na ƙasar, wanda wannan ya tabbatar da cewa ƙasar Saudiya ba ta canza ba, tana nan akan da'awar salafiyya. Ƙasar dama an assasa ta akan da'awar salafiyya, to kuma Allah da ikon shi tana nan bata canza ba. Naɗa wannan babban malami a matsayin mai ba da fatawa na ƙasa babbar shaida. Babu shakka bayan mutuwar a Sheikh Abdulaziz Ala Sheikh, salafawa na ko'ina a duniya sun yi baƙin ciki na rabuwa da ɗaya daga cikin manyan malaman salafiya na duniya, wanda kuma shine babban limamin Arafa. To Allah da ikon shi sai gashi kuma Saudiya ta sanar da cewa a Sheikh Saleh bin Fauzan Al Fauzan shine madadin wancan malamin. To duk wanda ya san da'awar a Sheikh Al Fauzan, yadda yake bayyanar da da'awar salafiyya da kuma yadda yake raddi ga duk waɗanda suka saba ma da'awar, to zai yi farin ciki sosai. A lokaci ɗaya kuma 'yan Ikhwan, 'yan Sururiya, su kuma abin ya zama musu baƙin ciki, domin tunda suke ta farfaganda cewa Saudi Arabia ta ɗaura malamai sama da kaza suna gidan yari, wanda bai san yadda al'amarin yake ba sai ya suka ga ƙasar Saudiya. Amma mai hankali da malami za su iya gano wannan magana ba gaskiya ba ce, domin a ƙasar Haramaini Sharifai Ƙasar da birnin Makka da birnin Madina suke cikinta, ƙasar da duniya ta shaidi hidimarsu ga addini, a ce wannan ƙasa tana ɗaure malamai. To duk mai ilimi mai hankali zai tabbatar da wannan magana ƙarya ce, domin Saudi Arabia duk lokacin da ƙasa ta kafu har zuwa yau, malaman sunna suna da kima, suna da kadari, suna da daraja. Babba abin zai nuna wannan naɗi da aka yi ma wannan malami, ɗaya daga cikin malaman salafiya na duniya. To babu shakka wannan lamari ya bakanta ma 'yan ikhwan, 'yan sururiya, ba su ji daɗi ba, abin ya bakanta masu rai. To dama kuma haka Allah ya saba, yana taimakon addininsa da ma'abuta gaskiya, komi ƙarancinsu a ko'ina kuma a duniya. Shi yasa kuka ga ba wani ɗan sururiya a Najeriya da ya yi magana a kan rasuwar shugaban malaman Saudiya Abdulaziz Ala Sheikh. Ko a social media baka jin suna magana an yi rashin babban malami, kamar yadda suka saba idan an yi rashin wani ɗan gwagwarmaya. Haka wannan naɗi bai musu daɗi ba, shi yasa ba su yi magana ba. Amma 'yan salafiya a ko'ina sun nuna farin cikinsu da jin daɗinsu. Can lokacin rasuwar Ala Sheikh sun nuna bakin cikinsu, sun nuna damuwarsu, amma kuma baya da za su yi da hukuncin Allah, don duk wani mai rayuwa yana da ajali, kuma in ajali ya zo Allah bai jinkirtawa kowa. Amma abin farin ciki a ce an maye gurbin shi da wani irin shi, wannan shine babban abin farin ciki. To maye gurbin limamin Arafa kuma babban mai bada fatawa na Saudiya da wannan a Sheikh Al'allama Salih bin Fauzan Al Fauzan ya nuna ƙasar Saudi Arabia tana nan daram akan da'awar salafiyya, bata canza ba, bata gayyara ba, bata kuma baddala ba. Wannan kuma ni'imar Allah ce maɗaukakin sarki. Domin kamar da kowa ya sani, duk duniya kaf ba wata ƙasa mai shari'ar musulunci sai Saudiya. Duk duniya kaf ba ƙasa da take kan da'awar salafiyya, gwamnatin ƙasar da malaman ƙasar da mutanen ƙasar, sai Saudi Arabia. Shi za kake ganin duk wani ɓatacce yana faɗa da Saudiya. Ɗan Shi'a ne, ɗan ɗariƙa ne, ɗan ikhwan ne, za ka ga a ko'ina suna faɗa da ƙasar Saudiya, suna ce mata ƙasar Wahabiyya. Mutanen kirki, ahlus sunna, 'yan salafiya, su kaɗai suke farin ciki da Saudiya. Kuma a lokaci ɗaya kowa ya shaidi irin hidimar da wannan ƙasa take yi wa musulunci. Yanzu kalli ƙur'anin da ke cikin masallaci, duk bugun Saudiya ne, kuma ba wanda aka sai da ƙwandala. Duk alhajin da ya je aikin hajji yana damar ya je ya kwantena ta ƙur'anai ya kai garinsu domin raba in ya san inda ake bayarwa.
In ma baka je ba, a airport lokacin za ka hau jirgi domin ka dawo garinku, sai an ba ka ƙur'ani, ka yi guzurin shi ka dawo ƙasarku. In ko mutum biliyan suka yi aikin hajji, sai an ba kowannensu Alƙur'ani mai girma. Masallatan hamsu salawat, mutane suna shaidar yadda ake rarraba alƙur'anai da kuma littattafan aƙidar Ahlus sunna. Wannan ba Saudiya ba, ba inda za a ga haka. To shi yasa muka gabatar da huɗuba a wancan mako mai taken "Albishirinku 'yan salafiyya, Saudiya tana nan daram akan salafiyya." To daga nan muka kuma samar da wannan takarda mai wannan suna, Al-Mamlakatul Arabiyyatu Saudiyya Daulatun Salafiyya. Saudiya ƙasa ce ta 'yan salafiyya. Lam ta taghayyar diniyan aqidatan wa hukuman, bata canza ba har yanzu. Ɓangaren addini Saudiya bata canza ba, bata canza ba. Ɓangaren aƙida tana nan akan aƙidar salafiyya, aƙidar da Annabi ya ba sahabbai a kai, kuma ya ce ba mai tsira sai wanda ya zama akan wannan aƙida. Ma'ana alaihi yawma wa ashabi. Fa in amanu bimithli ma amantum bihi faqad ihtadaw wa in tawallaw fa inna ma hum fi shiqaq. Duk wanda ya kasance akan abin da sahabban Annabi suke kai, to ba zai bace ba, shine ma akan shari'a. Sai muka ba da misali, kyakkyawan misali, naɗa a Sheikh Al'allama Salih bin Fauzan Ala Fauzan da aka yi babban mai ba da fatawa a ƙasar Saudiya. Shafin wannan takarda na farko ya ƙunshi bayani akan cewa Saudi Arabia ita ce cibiyar musulunci wadda take kan aƙidar tauhidi, aƙida tatacciya, aƙidar salaf. Ƙasa mai tabbatar da dokokin Allah da zartar da haddoda ga duk wanda ya yi laifin tsaye masa da haddi. Don haka Saudi Arabia ta fi kowace ƙasa a duniya. Babu wata ƙasa a duniya kamar ƙasar Saudiya. Allah ya tsare muna ita, Allah ya taimaki shugabanninta, Allah ya musu jagoranci. Kenan abin da mutane suke faɗa na cewa wai Saudiya tana kama malamai, tana ɗaɗɗaura malamai, wanda fara nuni a kan shi ba gaskiya ba ne. Malaman da Saudiya take kamawa 'yan tada zaune tsaye ne, masu abin da suke kira gwagwarmaya ne don hamɓarar da gwamnati. Muke ka sani a ko'ina a duniya babu inda ake bari mutumin da yake ƙoƙarin hamɓarar da gwamnati. Addinin Musulunci bai yadda da hamɓarar da gwamnati ba. Addinin Musulunci bai yadda da a ture ga gwamnati ba. Ba wannan kaɗai ba, addinin Musulunci bai yadda da maganganun suka a bayyane ga gwamnati ba. Addinin Musulunci abin da ya tanada yin nasiha a ɓoye ga gwamnati domin ta gyara. Ka dubi rayuwar Malam Abubakar Gumi. Gyaran da Malam Abubakar Gumi ya yi a cikin gwamnati, Allah kaɗai san iyakaci. Kisa ne mamakin 'yan uwanmu Wanda suke jingina kansu ga sunna, wai kaga sun fito suna cewa gwamnati ta yi maganin kaza, ta yi maganin wane, ta yi maganin wane. Ai ba haka ake yi ba. Ai kun ga wannan sai haifar da reni da tsura gare su. Abinda Bala Abubuwa saba yi ta ƙarƙashin ƙasa ke aiki, ya ba gwamnati shawara. Ma yanzu wasu da suke jingina kansu ga sunna sai suka ari tafarkin 'yan ikhwan. Malami sai hau kan mimbari ya ce wa yana kira ga shugaban ƙasa. Kaiwa shugabanci wasa ne hala. Ko wani ya riƙe lasifika ya shi na kira ga gwamnan jiha, yana nasiha ga gwamnan jiha. An ce maka shugabanci wasa ne? Annabi ya hana wannan. Ba a ɗaukar lasifika a ce ana nasiha ga gwamnati. Ba a nasiha ga gwamnati a bayyane da lasifika, ko a hau kan mimbari a ce ana mai gwamnati nasiha. Ba a haka. Wannan bai kawo komi ko bai canza komi, sai dai kawai a sanka da hayaniya. Wataƙila wawaye su ce maka mara tsoro. Shi kenan abin za a yi faɗa kenan. Amma maganar ka ba ta canza komai. Ya ishe ku misali rigimar 'yan buraza a Najeriya. Shekara nawa ana rigima da gwamnati? A zo a ƙone tuta Amerika, a ƙone tutar ƙasa kaza, a yi kira ga yanke alaƙa da ƙasa kaza, a ce ma gwamnatota ɗagutai, ɗagutu ɗagutu, a fito a yi a ture, a fito a yi zanga-zanga, a fito a nuna laifin gwamnati da kasawar gwamnati. So nawa aka yi wannan? Shekara nawa? Duk ɗan shekara 60 ya shaidi irin wannan hayaniya a Najeriya. Amma me ta canza? Lokacin da za a shari'a musulunci a jihar Zamfara, ɗan buraza ne ya kawo sauyi, ya kawo canji a jihar Zamfara? Almajirin Ahlus sunna ne. Tambayi tarihi, je Sokoto ka ji Yariman Bakura su wane ne malamai a masallacin gidan shi. Duk Ahlus sunna ne, ba ɗan buraza ko guda. Su suka yi mashi tasiri har abin da ya zo ya yi. Sai dai bayan an cimma nasara aka jawo 'yan buraza aka ba su mukamai, suka kuma ɓata gwamnatin. Ba wanda ya ɓata gwamnatin shari'a jihar Zamfara sai 'yan buraza. Suka dame al'amurra, suka ci amana. Sana lokacin da gwamnatota jihohi a Najeriya suka aiwatar da shari'a musulunci, dubi su wane ne suka ba da gudunmawa ga shari'ar. Za ga duk ahlus sunna ne. 'Yan buraza da aka ba mukamai ba abin da suke sai cin amana. Ko a nan garin Gusau an gani, a nan jihar Zamfara an gani, sun riƙe mukamai manya, banda ci baya da yaudara ba abin da suka yi. Tun a matakin ƙaramar hukuma suke riƙe da manyan mukamai har a matakin jiha. Amma me suka yi? Akwai ma ɗan buraza da ya zama mai ba da shawara ga mataimakin shugaban ƙasa. Ku je ku dubi me ya yi ko a jihar su a Najeriya, wani irin canji ya kawo, wani irin taimako ya ma addini. Can baya kuma su aka san su daga zanga-zanga. To irin wa'annan su ne aka samu a Saudi Arabia, suna zanga-zanga, suna a ture, suna cewa canji canji, sai an canza, sai mun canza. Irin su ne.
Aka sa malamai suka yi masu nasiha cewa ba haka ake ma gwamnati ba. Gwamnati ɗa'a da biyayya ake mata. Matuƙar shugaba na sallah, annabi ya ce kada a mashi a ture, kada a mashi zanga-zanga. In za a mashi nasiha, a mashi a ɓoye, a keɓanta da shi, a ja kunnen shi, a lurar da shi ta hikima. Suka ki. Bin Baz shine farko wanda ya bada fatawar a kama su, kahin gwamnatin Saudiya ta fara kama malamai irin waɗannan 'yan tada zaune tsaye. Sai da Bin Baz ya masu nasiha, ya ja kunnensu, ya lurar da su, suka ƙi, suka ci gaba da abin da suke na tada hankali. Ba da fatawar irin waɗannan bai kamata a basu ba. Aka fara kama fitattu daga cikinsu, irin su Salman al-Auda, irin su Safar al-Hawali, irin su Nasir al-Umar, irin su Aid al-Qarni da sauransu, da duk wanda ya bi hanyarsu. Da haka idan ka ji wani ɗan buraza na cewa an ka Saudiya tana kama malamai, to ka ji irin malaman 'yan ature ne, 'yan ata da zaune tsaye ne, 'yan neman kujera ne, 'yan neman yin juyin mulki ga gwamnati ne. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a ɗauki mataki akan irin wa'annan. Annabi ya ce idan kuna ƙarƙashin shugaba guda, wani ya zo yana neman ya tarwatse ku, ya raba kai, to ku kashe shi ko shi wane ne. In ka ji kuma an ce ai limamin harami an kama shi, mutum nawa ne cikin limamin harami aka kama? Mutum guda ne, shi ma huɗu ba ya ta ture ta nuna matakin da Saudiya ta ɗauko ba daidai ba ne. Eh, abinda ba daidai ba, ai ba haka ake gyara shi ba, gyara shi a haka shi ma ba daidai ba ne. Kana kan mimbari a cikin harami yanzu a lokacin idan wasu suka tashi suka tada hayaniya a lokacin, rayuka nawa za a kashe, dukiyoyi nawa za a salwantar. Ashe dan limamin harami ya yi huɗu ba ta tada zaune tsaye an kama shi, laifi ne ko gyara ne? Dai an bar shi cikin haramin akwai baki, akwai 'yan ƙasa, akwai wanda suke da gaba da gwamnati cikin bakin da 'yan ƙasa. In nan take suka tada rigima, ba don Saudi Arabia Allah ya taimake ta da jami'an tsaro masu gaskiya ba, jami'an tsaro masu aiki don Allah, suna da kishin addini sannan kishin ƙasa, kuma suna aiki daidai da yadda aka tsara. To ba don haka ba, da Allah kaɗai san abin da zai faru. Don haka tsari ne. Yanzu ba Najeriya ke ta maganar kwanakin nan cewa wai an yi juyin mulki ba, ana wasu na ta fassara, wasu ce wai an shirya maganar juyin mulki ne a Najeriya don ana da ƙudurin yin sauyi ko garan bawul a cikin sojoji, wasu ce kaza, wasu ce kaza. Wanda duk wannan matsala ba ta malami ba ce mai wa'azi. Ina ruwanka da canza sojoji? Kai mai ka sani? Kai fa iyakarka lasifika, sai kyamara za ta haska ka. Baka da komi, baka san komi ba. Gidanka ma baka san me ke faruwa a cikin gidanka ba. Baka iya solve ɗin wasu matsaloli na gidanka, balle anguwarka, balle garinku, balle jiharku, ballantana ƙasa baki ɗaya. Don haka ba daidai ba ne duk abin da shugaban ƙasa ya yi, maganar tattalin arziki, fata alkhairi kawai an naka. Maganar tsaro baka da komi a ciki, naka fatan alkhairi. Maganar siyasa ba fagenka ba ce, baka da komi sai addu'a, sai ba fatan alkhairi. In ba haka ba ko za ka rayu ga banza, ka kare ga banza. Wallahi tallahi malam, masu hayaniya nawa ne suka dawo yanzu kuma sun yi shiru, sun yi sanyi? Nawa ne? Sun fi a ƙirga.
Daga tafarkin gaskiya shi kadai yake kai gaci, ma'abuta gaskiya su kadai suke kai gaci. Don haka kada ku yi gaggawa, kada ku yi gaggawa. Hanyar gyara hanya ce mai tsawo, kuma rayuwarka rayuwata rayuwa ce ƙayyadadda, ba mu iya yin komi. Don haka abinda muke iyawa mu yi shi, don mu ba Allah uzuri gobe kiyama. Abinda ko malami ke iyawa shine shiryar da mutane, ya koya masu tauhidi, su san Allah, su bauta ma Allah shi kadai ba shirka, sannan su bi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, su riko da sunnarsa kamar yadda sahabbai suka yi. To ko an yi gyara ko ba a yi gyara ba, kai dai abin da kake iyawa Allah ya gani ka isar. Fattaqullaha mastata'tum, shikenan kai abin da kake iyawa. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. To wannan shine tafarkin Ahlus sunna. In ka ji ana magana wai Saudiya ta kama malamai, to ka ji irin malaman. Sai da ku kanku kasarku malami ne aka kama. Ka taba jin kama malamin sunna? Ka taba ji? In ka ji malamin sunnar ya ma sunnar ratse ne. Duk malamin sunna wanda ka ji an ce a Najeriya an kama shi, an tsare shi, to wallahi ya ma sunna ratse ne, ya ratse ma sunna, ya ba tafarkin Ahlus sunna, ya ɗauki wani salo wanda ba shi ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake akan shi ba. Duk Najeriya wanda ka ji an kama shi sanadiyar wa'azi, in ka duba shi dan buraza ne, dan neman ta da zaune tsaye ne, dan a ture ne, dan a juyar da gwamnati ne, shi ake kamawa. Amma malami na wa'azi na karantar da al'umma, ku yi tauhidi, ku yi sunna, ku bar shirka, ku bar bid'a, wace gwamnati za ta kama shi? Ba gwamnati za ta kama shi. Ko gwamnatin bid'a ce, sai ta kama shi a matsayin ya saba ma aƙidarta, ba a matsayin yana neman ya tada zaune tsaye ba. Don haka kada a yaudare ku da cewa an kama malamai, an kama malamai. Wallahi malaman Saudiya, malaman sunna, malaman salafiya suna nan daram, kullum sai girma da ɗaukaka. Gwamnati tana mutunta malamai. Wallahi duk abin da gwamnatin Saudiya za ta yi, ki ta shawarci malamai. Wani abu za mu yi daidai ne ko ba daidai ba ne? Abin da kuma yake faruwa na ayyukan sabo da ake gani ko ake ji an ce ana yi a Saudiya, ya kamata na farko mu sani galibin abin da ake faɗa fa ba cikin Makka da Madina fa ake yin su ba. Ya kamata mu gane wannan. Abu na biyu, ai idan kana kan daidai, kana kan tauhidi, kana kan sunna, kana saban Allah, to lamarinka ya fi sauƙi akan ɗan bidi'a mai shirka, mai bidi'a, sannan mai ɗa'a mai biyayya. Ina amfanin ɗa'a da biyayya tare da shirka da bidi'a? Ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wani mutum aka kawo zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sha giya. Annabi ya sa aka yi masa bulalar shan giya, aka zane shi. Dan lokaci kaɗan aka kama shi kuma ya ƙara sha, aka zo da shi aka zane shi. Haka lokaci bayan lokaci ake kawo shi. Ran nan sai wani sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya la'ane shi. Ya huskanci mutum ya kalle shi ya ce Allah ya la'ane ka, ko kuma Allah ya la'ane shi, yana ba mutane labari. Sai ya ce ma akthara ma yu'ta bihi ila Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya so da yau ake zuwa da wannan mutum, haba ya kamata ya daddara. To jin ya la'ane shi, Annabi sai ya ce la tal'anhu, la tal'anhu fa innahu yuhibbu Allah wa rasula. Kada ka la'ane shi domin yana son Allah da manzon Allah. Allahu akbar.
Kun ji wannan? Aikin sabo ya yi, amma yana nan kan tauhidi, yana nan kan sunna. Aka la'ane shi, annabi ya ce kar a la'ane shi domin yana son Allah da manzon Allah. Amma ku zo mu ji. Wasu mutane uku kuma suka zo gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka tambayi matan manzon Allah akan ibadar manzon Allah. Sai aka gaya musu ga yadda yake sallah, ga yadda yake azumi, ga yadda yake zamantakewar aure. Sai suka ga a wa'annan ayyuka sun yi kaɗan, wataƙila annabi ya taƙaita ne a kansu domin an gafarta mashi abin da ya gabata na zunuban shi. Sai guda ce shi daga yau ba zai sake bacci da daddare ba, zai ci gaba da raya dare, zai ci gaba da sallah. Na biyu ya ce ba zai sake cin abinci da rana ba, zai ci gaba da azumin ta ɗauwayi. Na uku ɗinsu ya ce bai ƙara kusanta iyali, shi ya rufe ƙofa aure. Kowannensu ya faɗi aikin da zai yi ko zai ci gaba da yi na ibada, ba kama hannun yaro. Bayan sun fita jim kaɗan sai annabi ya dawo, sai aka gaya mashi wasu mutane uku sun shigo sun tambayi ibadarka, an gaya masu, amma kamar sun rena, kamar sun karanta ibadar. Ga ɗayansu abin da ya ce, na biyu ga abin da ya ce, na uku ga abin da ya ce. Nan take annabi ya fito masallaci, ya hau kan mimbari, ya ce mai ke faruwa ne ga wasu mutane suke cewa kaza da kaza da kaza? Tuni ina gaya maku, naka yin sallah wani yanki na dare, wani yanki an kwanta an yi bacci, naka yin azumin wasu ranaku, azumin taɗawu'i, nakan sha wasu ranaku, kuma ina kusanta iyalina. To ku zo ku ji abin da ke so ku ji a nan. Sai annabi ya ce faman raghiba an sunnati falaysa minni, duk wanda ya kyamaci sunna ta bai tare da ni. Allahu akbar. Ku ji wancan giya ya sha amma da ke na kan sunna, giya ya sha amma da ke na kan tauhidi, aka la'ane shi dan ya sha giya. Annabi ce la tal'anhu fa innahu yuhibbu Allah wa rasula, kada ka la'ane shi, yana son Allah da manzon Allah. Amma ga masu ibada suna so su yi ibada ta saba wa manzon Allah, annabi ya ce faman raghiba an sunnati falaysa minni. Sallah za su yi, azumi za su yi, shi wancan zai nisanci iyali don ya samu ƙwazon ibada, don ya samu lokacin ibada. Amma duk annabi ya ce abin suka so su yi, in sun ci gaba da yin shi to sun kyamaci sunna annabi, da haka annabi bai tare da su. Da sun yi haka ma ba su yi ba, sun da yi fata, amma annabi ya ja masu burki. To wannan zai nuna maka gara saɓan Allah in dai akwai tauhidi da sunna, bisa ga da'a da biyayya ga Allah, ana kan shirka da bid'a. Allah sa ku gane. Gara saɓan Allah daga mai tauhidi da sunna, mai tauhidi da sunna ya sha giya ko ya yi zina ko ya raye-raye ya fi sauƙi bisa ga mai shirka, mushiriki, ɗan bid'a ya yi ɗa'a ya yi biyayya ga Allah. To gara wancan da wannan. Ya shiga? Shi yasa muka karanta a nan a cikin littafin Asharhu wal Ibana na Ibn Battah, ya kawo da yawa daga cikin salaf sun ce ɗansu ya zama ɗan dara, ɗan caca, ɗan shan giya ya fi sauƙi gare su da ya zama ɗan bidi'a. Kuna fahimta wannan da kyau? To don haka abin da ake faɗa ce Saudiya ta buɗe gidan rawa, Saudiya ta buɗe gidan sinima, ko Saudiya ta ba mata damar tuka mota, ko Saudiya ta ba mata damar yin aikin ofis. Da mata ba su aiki ofis, sai asibitota, sai makarantu wajen koyarwa da duk inda ke da alaka da mata zalla. Amma yanzu mace na damar ta aiki ko ina. To sai ana ta ƙoƙarin ɓata Saudiya. Ai Saudiya yanzu an buɗe gidan rawa, ana ɗauko mawaƙa daga Amerika, daga ko'ina a duniya, suna zuwa suna rawa tsirara a babban birnin Saudi Arabia, Riyadh. Saudiya yanzu an ce za a dinga buɗe gidan giya don jekadu. Duk wani jekada wanda ba musulmi ba ne ya samu ya je ya sha giya. Saudiya an yi kaza, Saudiya an yi kaza. To duk wa'annan abubuwa ɗin, wallahi gara yin su ana riƙe da tauhidi da sunna, bisa ga a ce Saudiya ta juya ta zama ƙasar bid'a, ƙasar 'yan ɗariƙa, ƙasar 'yan shi'a, ta lizimci bautar Allah da biyayya ga Allah. Jama'a, kuna gane wannan? Don haka maganar Saudiya ta yi kaza, ta yi sa don sabo ne. Shi ko aikin sabo abu ne mai sauƙi, Allah na iya yafe shi. Saboda Allah ya ce game da sabo: inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha wa man yushrik billah faqad dhalla dhalalan ba'ida mubina. Allah ya ce bai gafarta shirka, amma yana gafarta laifin da bai kai shirka ba. Allah ya ce: qul ya ibadil ladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Allah ya ce: illa man taba wa amana wa amila salihan thumma hatada. Da haka laifi Allah yana yafe shi, amma illa bid'a, shi mai bid'ar ba ma zai tuba ba, dan shi gane yake addini yake yi. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce game da bid'a: hajaba Allahu tawbata an kulli sahibi bid'a, hajaba Allahu at-taubata an kulli sahibi bid'a. Allah ya sha makance tuba daga duk ɗan bid'a. Da haka hadarin bid'a ya fi hadarin sabon Allah. To Saudi Arabia tana nan daram akan sunna, tana nan daram akan salafiyya, bata canza ba, bata gayyara ba, duk abin da ake faɗa. Kuma ka duba wannan canji da ake cewa an samu a Saudiya, da ɗiyan Abdulaziz su ne sarakuna, Sarki Su'ud, Sarki Khalid, Sarki Faisal, Sarki Khalid, Sarki Fahad, Sarki Abdullah, Sarki Salman. Wa'annan su ne 'ya'ya na tsatso ga Sheikh, ga Al-Malik Abdulaziz bin Abdulrahman Al Saud. Wa'annan su ne 'ya'yansa na tsatsonsa. Wa'annan sun tafi yadda mulki kan shari'ar musulunci, kan salafiyya, ba su canza ba, su gayyara ba. Yanzu kuma sai aka fara samun mulkin zai koma ga ɗaya daga cikin jikoki. Jikan nan matashi ne, matashi ne. Ina tsammanin ni na girme shi nesa, saɓanin wancan uwayen. Kaga kuwa abin na in ya zama yana ga yaro, komai na iya faruwa. Amma Allah da ikonsa, irin wannan yaro, yaro ne mai albarka, yana nan kan aƙidarsa, yana nan kan salafiyarsa, Bai canza, bai gayyara ba. Dan da ya canza, da lokacin da kujerar babban malamin fatawa ta faɗi, da wanda zai samu ɗan gwagwarmaya ya naɗa, amma sai ɗauko dattijo ɗan shekara 90 ya ba shi kujerar. Dan Sheikh Saleh Al-Fauzan Al-Fauzan yana da shekara 92 a duniya yau, amma aka ba shi wannan kujera ta shugaban malaman Saudi Arabia. To wannan dalili ne babba da ke nuna cewa Saudi Arabia tana nan daram akan salafiyarta. Da haka na ɗauko maganganu na sarakuna, ga maganar babansu abin da yake faɗi cewa yana shari'a musulunci kuma yana da aƙida salafiyya. Ga maganar Sarki Su'ud, ga maganar Sarki Faisal, ga maganar Sarki Khalid, ga maganar Sarki Fahad, ga maganar Sarki Abdullah, ga maganar Sarki Salman. Sannan ga yaban da malamai suka yi Saudi Arabia. Na ɗauko daga ciki maganar Bin Baz da maganar Bin Uthaymin da maganar Muhammad Aman Aljami da kuma maganar Hamad bin Muhammad Al-Ansari da kuma maganar shi wannan babban malami da aka naɗa, Saleh bin Fauzan Ala Fauzan, da kuma tasirin da'awar salafiya. Kai yanzu da kaje Saudiya, kai ka san kaje ƙasar ahlus sunna ƙwarai. Ba inda za a ga ana abin da ake yi a hauzat, ba ganin nishaɗin 'yan shi'a, ba ganin bidi'ar 'yan ɗariƙu gaba ɗai, sunna ce za ka gani kaɗai. Haka wannan shine babban abu. Wato wannan ƙasa ta Saudiya ƙasa ce ta musulunci, ƙasa ce mai shari'ar musulunci, ƙasa ce kuma take kan aƙidar salafiyya. Ga shaidar sarakunan ƙasar akan cewa ƙasa ce mai shari'ar musulunci kuma ƙasa ce mai aƙidar salafiyya, aƙidar ahlus sunna. Qala rahimahullah: as'alullah an yarhamana wa yarzuqana ittiba'a salafina salih. Kaji addu'ar mahaifinsu, yace yana roƙon Allah ya azurta su bin aƙidar salafiyya. Yace aƙida ta shi aƙidar salafiyya ce, shi ɗan salafiyya ne, kuma akan aƙidar salafiyya yake tafiya. Yana nuna kaiton shi na yadda wasu musulmi suka bar sunna, suka bar aƙidar salafiyya, suka bi son zuciyarsu. Yace riko da addini ma'anarsa shine riko da Qur'ani da sunna bisa ga fahimtar salaf. Yace kuma yana kira zuwa ga wannan. Yace duk wanda ya faɗa ta magana akan mu bai ce mu 'yan salafiya bane, to kuskure yayi, mu 'yan salafiya ne. Sai maganar Su'ud, yace manufanmu mu yi shari'a musulunci, mu yi aiki da Qur'ani da sunna bisa ga fahimtar salaf. Sai maganar Faisal, shi ma Sarki Faisal cewa yayi muna nan akan tabarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ya bari sahabbai akai, ba mu da wani sirri da muke boyo. Siyasar mu ta Saudiya a fili take. Kuma Faisal ya ce hanyar samun tsira ga musulmi ita ce aƙida, riko da aƙida shi zai sa musulmi su cimma nasara kuma Allah ya taimake su, wato aƙidar ahlus sunna. Na huɗu, kalmar Sarki Khalid, ya ce tafiya ko kuma yin da'awa. Mu gwamnatin Saudiya muna yin da'awa, muna kuma tafiya bisa ga tafarkin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da salafus salih. Maganar Sarki Fahad, ya ce wanda ya haɗa wannan ƙasa, yana magana kan babansu, ya ce babansu ya haɗa kan ƙasar Saudi Arabia don ta zama ƙasar tauhidi wadda ke shari'ar musulunci. Kuma da'awar salafiya ita ke nuna ana musulunci. Inda kana so gano ana musulunci da gaske, to kaga masu da'awar salafiya suke musulunci da gaske. Sai kalmar Sarki Abdallah, Shi kuma cewa yi Allah ya girmama wannan ƙasa tamu ta Saudiya saboda mun girmama addininsa, mun yi tsaye tsayin daka, na baya ya yi koyi da salaf, haka muka yi, shi yasa Allah ya girmama mu, ya daga darajar mu. Kuma ya yi albishiri ga 'yan ƙasa, ya ce ku ɗin nan 'yan ƙasar Saudiya, in Allah ya yarda ku da 'ya'yanku kuna kan hanyar salaf. Ya ce kuma jama'a, yana magana da 'yan ƙasa, ya ce mu kasance akan sunnar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, mu yi riko da sunnarsa da sunnar khalifofinsa, sannan mu bi gurabun salaf. Sai kalmar sarki mai ci yanzu, Salman bin Abdulaziz, Allah ya kare shi ya kuma kare shugaban ƙasanmu, ya kare gwamnan jiharmu, ya kare gwamnoninmu na Najeriya musulmi gaba ɗaya. Shi ma ya ce za mu ɗora da ƙarfin Allah akan inda uwayenmu da kakanninmu suka aje. Muna riƙe da manhaji wanda wannan ƙasa ta tafi a kan shi. Ya kuma tabbatar da cewa da'awar Muhammad ibn Abdul Wahab da'awa ce ta salafiyya tsabtatatta, don haka muna kanta. Ya ce Saudiya tana kan tafarkin alkitabu was sunna. Sannan ya hakaito wani labari, wata magana ta kakansu ko kuma in ce babansu Abdulaziz. Ya ce a shekarar 1946, wanda a lokacin na tsammanin ba ɗaya daga cikin kunan a wannan lokaci. To a 1946, yana ji koni ba ne, a 1946 Abdulaziz yana magana da shugabannin alhazai, an zo aikin hajji, duniya ta haɗu, to jagororin alhazai yana ce musu, ya ce mutane suna yawo da cewa mu 'yan wahabiya ne, mu 'yan wahabiya ne. Ya ce ma magana gaskiya mu 'yan salafiya ne. Ka ji fatun 1946 Abdulaziz yake huɗuba, yake jawabi, yake gaya ma alhazai wannan magana. Kuma sarki mai ci yanzu shi ke ba labarin wannan maganar, ga abin da babansu ya gama shugabannin alhazai. Ya ce mu ba 'yan wahabiya ba ne kamar da kuke faɗa, mu 'yan salafiya ne, muna riƙe da addininmu, muna bin littafin Allah da sunan manzon Allah. Ba mu da wata ɗariƙa ko wata mazhaba da muke jingina kanmu gare ta, mu 'yan salafiya ne, muna kira zuwa ga addinin Allah tsaftatacce. Mu kira muke zuwa ga Allah bisa ga Ƙur'ani da sunna da zantuttukan salafus salih. Ya ce aƙidar mu ita ce aƙidar salafus salih. Da kun ga wannan shaida ce daga sarakunan Saudi Arabia, tun daga mahaifinsu har zuwa sarki wannan mai ci yanzu. Don haka muka tabbatar ma duniya da Saudiya tana nan kan salafiyya, ba ta canza ba. Allah ya tsare musu. Bin Baz ya ce duk wanda kaga yana ƙin Saudi Arabia, to ƙin gaskiya yake yi, ƙin tauhidi yake yi. Da aka da kaji mutum na suka Saudiya, shahawa mai jan hanji ka wuce, ka ƙare da shi. Malam ya ce ƙasar Saudi Arabia ta yi hidima ga addini, ta kuma yaɗa aƙidar salafiyya. Bin Uthaymin ya ce ina shaidar da Allah, sannan ku ina shaidar da ku, wallahi ban san wata ƙasa ba a duniya da ke shari'ar musulunci irin yadda Saudiya take shari'ar musulunci duk duniya kaf. Malaci bai san wata ƙasa ba, kuma wallahi mu ba mu santa ba. Kwarai wannan yabo ne ga ƙasar Saudiya. Malami na uku, al-Shaykh al-Allama Muhammad Aman Aljami rahimahullahu ta'ala. Wannan malami ya ce Saudiya tana kula da haƙoƙan mutane, ba dan tana matsayin Saudiya ba, Sai dan tana matsayin ƙasa mai aiwatar da shari'ar musulunci. Shi yasa ba a zalunta 'yan ƙasa a Saudiya. In ma wani cikin 'yan ƙasa ya zalunci wani, za a nemo masa haƙƙinsa. Da haka mai ƙarfi bai danne mai rauni. Malami na huɗu, a Sheikh Al'allama Hamad bin Muhammad Al'ansari rahimahullahu ta'ala, shi ma kamar wancan ya ce mun binciki duniya kaf, ba mu samu wata ƙasa da ke shari'ar musulunci ba kamar yadda Saudiya take shari'ar musulunci. Ya ce wannan ƙasa ta Saudiya ƙasar salafiya ce, ƙasa ce wata ke hidima ga da'awar salafiya, ta kuma yaɗa da'awar salafiya. Malam ya ce ƙasar Saudi Arabia ita kaɗai ce a duniya take kan da'awar salafiya, take kuma taimakon take ɗabbaka shari'a musulunci. Ya ce don haka jama'a ku mata addu'a, Allah ya taimaki Saudiya, Allah ya taimaki jagororin Saudiya, Allah ya taimaki malaman Saudiya, Allah kai mana irin haka a Najeriya. Sai kuma malaminmu wanda muka rubuta takarda don tabbatar da cewa Saudiya tana kan da'awar salafiya. Malam ya ce duk maganar da muke ta yi ba muna so mu nuna cewa mu 'yan Saudiya ma'asumai ba ne, ba mu da wani gyara. Muna da gyara, amma ka auna mu da wasu sai ga gyaran mu aima daidai ne na wasu. Abinda a gyara cikinmu shine daidai na wasu. Ƙwarai. Malaci muna gode ma Allah, ƙasanmu tana shari'a da Ƙur'ani da Sunna. Ƙasanmu duk inda ka shiga bai ɗaya muke, kamar mu ɗaya, aƙidan mu ɗaya, manhajin mu ɗaya. Mun samo shi ne daga salaf, sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sahabban Annabi kuma sun karɓo daga Annabi. Sabon muftin Saudiya kuma shugaban malamai, a Sheikh Al'allama Salih bin Fauzan Ali Fauzan na Muzajan. In kana so ka tabbatar duk gaskiya abin da muka faɗa, zo ka ga daɗa wannan malami da aka yi a ranar Laraba ta gabata, 30 ga watan Rabi'u Thani a wannan shekara ta 1447, Sarki Salman ya ba da sanarwar naɗin Fauzan a matsayin shugaban malamai, a matsayin babban malami mai ba fatawa. Kai, wannan bushara ce babba ga 'yan salafiya na duniya gaba ɗaya, domin Fauzan kowa ya sani malami ne na salafiya babba, malamin da ya fice da kira zuwa ga da'awar salafiya da kuma tona asirin 'yan buraza, 'yan sururiya. Wannan shi ya nuna Saudiya tana nan ba ta canza ba. Duk abin da kake gani ko kake ji an ce an yi kaza an yi kaza, magana dai aƙida tana nan daram. Duk abin da zai zo akan aƙida ingantatta yana da sauƙi, ko da sabo ne ko shirka shi ne babban sabo. Ba ina nufin sabo akwai ƙarami ba, amma shirka ita ce babban sabo. In ka nisance ta, to ko mutuwa kai kana sauran manya-manyan zunubai, Allah zai gafarta maka. Kwarai, domin manzo Allah ya ce, Allah ya ce, yabna Adam, law ataitani bi qurabil ardi khataya thumma laqitani la tushriku bi shay'a la ataituka bi qurabiha maghfira. Allah ya ce, ya kai dan Adam, da zaka zo mana baka shirka, amma ka zo mana zunubai cikon saman duniya ko cikon duniya, sai ka haɗu ne baka shirka, zan gafarta maka ba tare da na damu ba. Tasirin da'awar salafiya a fili yake a cikin Saudiya. Kai da ka je Saudiya ka san ka zo garin sunna. Ana taɓa gaya muku, mun taɓa haɗuwa da wani dokta ɗan ɗariƙa a Madina, sai ce mana, alaga ta malam, yau ga mu garinku. Sai ce ƙwarai kuwa, Allah garinmu ne ƙwarai. Babban tasirin da za ka gani na da'awar salafi a Saudiya shine shari'ar musulunci. Don wallahi dan uwa, ko kaji wani ya ce Zai yi shari'ar musulunci, shi ba ɗan salafiya ba ne, to wallahi ƙarya ne. Babban misali, ƙasar Misira, lokacin da Mursi ya tsaya aka zaɓe shi, ƙararra ya fito ya ce su ba za su yanke hannun ɓarawo ba, su ba za su sa mace dole ta sa hijabi ba, su ba za su yi kaza, su ba za su yi kaza ba. Da haka duk wanda ya ce maka zai shari'a musulunci ba aqida salafiya yake yi ba, wallahi ƙarya yake. Ga yamma kowa wannan magana. Abu na uku, tasirin Saudiya, tasirin da'awar salafiya a Saudiya shine karantarwa. Ka dubi manhajin karantarwa. Yanzu ka san samun ci gaba da muka yi a Najeriya game da sunna, sanadiyar muna sa littattafan Saudiya ne a makarantunmu na Islamiyya. Yanzu har ɗan Najeriya yana cewa a ba littafi mai 'yan yatsu. In ka je sayan littafai ka ce a baka 'yan littafi mai 'yan yatsu, wanda za a baka littattafan aƙida na Saudiya. Duk makarantunmu na Islamiyya a Najeriya littattafan Saudiya muke bi. Irin manhajar Saudiya ita ce manhajarmu. Shi yasa ga mun samu sunna a Najeriya. Wallahi malam, ba da haka ba da yanzu muna na yan bidi'an mu, amma Allah ya kare ƙwarai. Ka dubi jami'ar Madina, duk wanda ya ƙara jami'ar Madina wallahi sai dai in yayi butulci, amma wallahi ya so ko ya ki salafiyun zai fito. Wallahi tallahi malam, da ita jami'ar Madina an yi ta don a yaɗa da'awar salafiya a duniya. Da haka duk wanda ka ga ya dawo ya yi jami'a ya dawo bai ɗore kan da'awar salafiya ba, to wallahi ya ci amana Saudiya. An ci da shi ga banza, an ba shi wurin kwana ga banza, an ba shi tiket ya dawo Najeriya duk shekara ga banza, ya zo ya ci amana. Balle ka je wani cikin ɗaliban jami'an Madina wai yana sukar da'awar salafiya ko yana suka Saudiya, ai ba mai cin ba dan cin amana irin wannan mutum. Don Saudiya ka so ko ka ki, yar salafiya ce. Jami'ar Madina ko ka ki ko ka so, abin da aka karantar da kai salafiya aka karantar da kai. Kwarai. To ƙarshe muka rufe da addu'a da cewa Allah taimaki Saudi Arabia. Sai littafan da muka duba muka samar da wannan takarda ga sunan guda uku to guda huɗu. Allah ya amfana da mu da abin da muka ji. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.